أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة المسلمين. Muna cikin littafin Tarbiyatul Aulad fi Law'il Kitabi was Sunna na Sheikh Mustapha Ahmad Faisal, shahi na 15. Za mu tashi magana akan bayani game da manuhohin tarbiyya kamar yadda ya zo a cikin littattafai na magabata da kuma mutane malamai da suka rayu cikin wannan karni namu. Bayan mun ƙara bayani akan bambanci game da tarbiyya da ilmantarwa, karatun da ya gabata satin da ya wuce ya yi mana bayani akan cewa in an ka ce tarbiyyantarwa, to ilmantarwa tana iya shiga ciki, domin duk ta hanyar da za a bi a koya mutu abin da bai iya ba na ƙwarai don ya zama mutumin kirki, shi ne tarbiyya. Don haka rubutu da karatu su wani ɓangare ne na tarbiyya kenan. Amma idan an ka ce karantarwa ko ilmantarwa, in ita ɗaya an ka yi tsurarta, to tarbiyya ba ta shigowa ciki. Kun ba mamaki mutum ya karatu, ya iya rubutu, ya kware, amma kun bai da ɗabi'a ta ƙwarai, kun bai da mu'amala mai kyau, kuma karatun bai unhwane shi ko unhwane al'umma ba. An fahimta ko? Mun ka misalai ga waɗanda sun kai kowa ci gaba game da ilimi, ga kowane irin fanni sun mallaka, amma ɗabi'u babu, ba akhlaq, ba tarbiyya, su suka kasance mutane wanda sun kai kowa sharri zama bisa bayan ƙasa, amma kuma sun kai kowa ilimi da ci gaba, amma ci gaba na wanda ke shiga cikin ɓanna yana ganin ya ƙara gushi. Ban ciya ci gaban mai gina rijiya, don ci gaban mai gina rijiya ci gaba ne mai kyau, domin so yake cimma ruwa. Shi ba haushi yana kwatanci wani bi wrong cewa wai ci gaban mai gina rijiya, ci gaban mai gina rijiya ba illa ba ce, domin da duk ya ƙara yin ƙasa yana so ya cimma ruwa ne. Ko mai amma kasu daga gina rijiya? To shi kenan. To don haka nan ci gaban mai gina rijiya mai kyau ne. An gane? Eh, a gyara wannan. To sai magana akan cewa za mu ga cewa idan an dogara da cewa ilimi kawai shine ci gaba, ana iya samun ilimi kuma zan bala'i ga al'umma. Wayan suka kirkiro makaman nukiliya da atom bomb da biological weapon, ai ilimi ne, amma musiba suka kawo al'umma, bala'i suka kawo duniya. Kaga da tunanin ya kowane ɓangare na sharri sai kama duniya bala'i. Gashi na yanzu ana ta ƙoƙarin kawo ƙungiyoyi na yaƙi da makamin nukiliya, aslihatul dimar shamil, aslihatul nawawiyya, sun zama mutane bala'i cikin duniya. Ga su an riga an yi, ya za a kuɓuta da gare su? In an ka bar su in time suna tashi da kansu, in kuma an ka ce a kwance su, kuma wannan gubar tana iya zama tana iya affecting zuwa ga al'umma. Don haka kuɗin da ake kashe wurin kulawa da su ɗai kasu tashi da kansu ya ishe ci da duniya. Don haka Nobel da ya yi tunane, ya yi bincike, ƙirƙiro makami na nakiya, shi da manufar a hausa dutse, a samu ma'adanai, ko a yi hanyoyi, ko a ainihin sauƙa wuraren da wabbi akan haka ƙirƙiro nakiya ta yi. Amma sai ga 'yan wanda ta wurin yaƙi ana halakar da jama'a, suna rasa ƙawahu, suna rasa jiki, suna rasa rayuwa gaba ɗaya. To bayan ya samu dukiya mai yawa, ya ga kuɗin da ya tara, amma kuma suna alaƙa da rasa rayukan mutane miliyoya, sai ce to ya raba dukiyar shi biyu, kashi ɗai ya wasiya a batta cikin bankuna da kamfuna a nan ainihin Switzerland, duk ɗan Switzerland ne. Sai ya zama duk shekara ana amfani da ribar da an ka samu Ana tallafa mu sun kai bincike cikin ilimi ga harkar kiwon lahiya, harkar tattalin arziki, harkar zaman lahiya da sauransu. Shi ake cewa abin nan a kyautar sarki, abin kyautar Nobel. To wannan kaga ya yi ilimi ne kuma ya yi unhwani, amma sai an karkatar da abin zuwa ga mugu abu, ya zo yana dama da kai tun bai mutu ba. To na ga wani sun kai da niyya a kashe mutane, kaga ilimi ne, amma duk ba tarbiyya zama bala'i ga mutane. To sai mu dawo kuma mu dibi yadda wasu sun kai ilimi sun kasance su samu shugabanci, amma wannan ilimin da shugabancin da suka samu sun yi unhwani da shi, sun kwashi dukiyar ƙasashensu, sun mai da mutane su talakawa, sun karya tattalin arzikin talakawansu, sun kawo musu bala'i da jahilcin talauci, kuma da ilimi ne suka kai ga wannan matsayi. Wannan ilimi kaga sharri ne. Don haka kullum idan ana magana akan lalacewar ƙasa, kare tattalin arziki, rashin zaman lahiya, rashin kwanciyar hankali, ba za a zargi kowa ba sai masu ilimi wanda sun kai wanda ilimin su don sharri. Har yanzu talakawa da jahilai a cikin ƙasashe masu tasowa babu wanda adda hannu wurin ci bayan ƙasa ta yi, tunda bai da abin da zai iya yi, bai sa bai hanawa. Duk bala'in da ya faɗa ma ƙasashen nan, masu ilimin ƙasa ne da ba su da tarbiyya, sun kai wanda ilimin su sun ka cimma dukiyar jama'a, sun ka mai da tasu, sun ka mai da sauran mutane cikin bala'i. Ba ilimi ba ne, ta babu tarbiyya ba sai zama bala'i. To ga yanan wurare daban-daban za ka yi amfani da wannan ka gano cewa tarbiyya ita tana iya shafa tarbiyya, gyara ɗabi'u da kuma ilimi. Amma ilimi shi ɗaya tsura in ba tarbiyya zai zama bala'i. Wani masanin falsafa a America, lokacin da aka bikin cewa America ta halba kumbo zuwa ainihin duniyar Mars, a duniya abin nan Jupiter, kaza kaza, an ci gaba, an wuce duniyar Mars, an wuce duniyar wata, an yi kaza. Sai ce to kuna ƙoƙarin bukin samun nasarar kun kai cikin sararin samaniya, kun shiga duniyar wata, kun shiga duniyar ina, amma kun kasa haɗa ɗan Amerika da makwabci ne, kun kasa haɗa ɗan Amerika da ɗanai, kun kasa haɗa alaƙa tsakanin ɗan Amerika da matatai, domin duk waɗanda babu mai alaƙa da wani. Mata tana jihar Kano, kai kana jihar Rivers, kana aiki kila sai shekara ko wata 3 ta bugu waya, kowa harka ta yi kai. Ɗan ɗanka na Nijar, kai kana Chadi, kowa ya gida mai bugu ba don ba da kai. Makwauci da makwauci a shekara ba wanda ya sa abin da wani ke ciki. Ya ce kun ga kenan mun ci gaba ga ilimi, amma akhlaq sun ruguje, mun kasance warwace, babu mai alaƙa da ɗan uwa ne. Kaga nan shi falsafa shi ta bashi ilimi na tunanin gyara ɗan adam, sai gano cewa duk bukin da aka yi kamata a zo a maida America kamar Najeriya ko Nijar ko Chadi ko Kamaru ko Saudi Arabia, ko inda mutum shi ada ɗiyanai, shi ada matatai, shi ada yan uwanai, shi ada makwabtanai. Ce mu mun kan samu wannan don ba mu cikin jin daɗin rayuwa, kowa shi ɗaya ka rayuwa tai. Wani zai mutu cikin ɗaki ya ruɓe, sai an ji wari, a buga ma 'yan sanda, muna jin wari gidan ga. Ba hau shiga bai yi gani ba la'iya, a'a, yana da jin akwai wani wari, 'yan sanda ba buga masu gida mai lamba kaza, shi ya hita. Sai a diba a ga makwabci ne ya zo ya mutu ya kumbure, ya yi kwana 7 ya zuga i. Saboda kowa abin da a gaba ne ɗaya a gaba ne. Me yasa? Rashin akhlaq. To ilimi abba su da jahilai ne, duk technology ake takama da shi suna cikin wani harko yan gaba gaba, amma ga ɗabi'u sun zan yan baya. To haka duk abin da ka gina yan ba mutum ba, aikin ba za ka yi. Idan mun gano wancan fasalin da abin da ya fuskanta, yanzu sai mu dawo idan za mu yi unhwani da tarbiyya ta gyara ɗan adam, kuma mun ka haɗa ta tare da ilimi na ci gaban zamani, to sai mun tsere mu kowa a duniya. Don za mu tashi da hikake guda biyu. Ga mu da mu'amalar mu mai kyau tsakanin iyaye da 'ya'ya, tsakanin maza da mata, tsakanin makwabta, tsakanin 'yan uwa, tsakanin abokai, tsakanin shugabannin talakawa. Mu'amalar mu ta inganta, muna da zaman lafiya, muna da kyakkyawar fahimta, muna da mutunta juna. Sannan ga mu da kuma ilimi na ci gaban zamani da tattalin arziki. Sai ka iska cewa dole sai mun ba wa'annan ƙasashe da suka ce advanced country ne sha'awa, don su sun ci gaba wurin tattalin arziki da technology, amma sun ci ba wurin ɗabi'u. Babu wanda ka mallaka ɗanai, ba wani adda ikon mata ta yi, ba wani adda ikon ɗan uwa ne ko talaka. Kawai just mi za ka iya yi, mi ka iya, mi ke da shi kawai. To wannan shi kamata mu fahimta, mu gano bambanci. Ba wai ka kai ɗan ɗanka makarantar da adda tsada ba, makarantar da aka yi cin jarabawa, Makarantar da ta kowace kayan aiki da malamai ƙwararru, amma ka gano mi zai koyo bayan karatun. Kana kai shi can ɗin ya ƙware ga karatu, ya ci jarabawa, ya samu A duk inda an kai jarabawa, amma wurin mu'amalar ka da shi ya samu Z. Eh, nan ƙasa an yi mutanen da ƙwarewarsu ta kai ga sun tura ɗiyansu makarantun ne na ƙoli, ɗiyan sun ka dawo sun ka zama ba nasu ba. Akwai wanda ɗiya ta yi mace fa ta aiko ta bugo mai waya tana sanar da shi za ta aure ran kaza, kun budurwa ce. Ya ce, "Ah, shin wance lahiya ki?" Ta ce, "Ah, daddy, just for information," saboda bai yiwa a ke ba wai ba layin shi ba ne mana kai shiga cikin rayuwarta, domin ta shekara 20 Ingila, can ta yi can ta secondary, ta yi jami'a, ta dan fara wasu ayyuka, ta samu arna ta aure. Ce to wallahi ko kai aka yi? Ta ce, "A'a baba, ina ma sanar da kai ne dai don haƙƙin tarayya, don kakka ji labari." Kuma wallahi ta aure arni, kuma shi wanga musulmi ne ubanta, kun multimillionaire yana cikin mai mai ƙasar ga, amma ya mutu cikin wani bakin cikin. Saboda ni ya mantar da tarbiyyar ɗiyar, ya hankali shi ya koma wani ilimin ta mai zurhi, ta koma ta mai zurhi har ta nutsar da shi. To Allah shi da mu. Wa min bayan ahdaf at-tarbiyyati kama jaa fi ba'd kutub at-tarbiyya, daga cikin wato manufofi na tarbiyya kamar yadda ya zo cikin sashen littafin da an rubuta akan wannan fanni, an tumidda abin an tumidda al-abrad al-mujtama min ar-rijali wan nisa bi haddin adna min al-maharat al-laruriyyati li akhdh makanihim fi al-mujtama lissa'i wara'a mazid min al-ma'rifa. Wato an tumadda abradul mujtama, na farko ɗaiɗaikun mutane cikin al'umma, kowane yaro da kowace yarinya, to kowane ya kasance an bashi wani ilimi wanda zai kasance yana da ƙwarewar da zai iya tsayawa da rayuwa ta yi, ya ciyar da kai ne, ya ɗauki lalurar kai ne bayan ya balaga. Ginshiƙi ne na tarbiyya, domin ɗabi'un da ka koya ma yaron ka ko yariyar ka tana ƙarama ko yana ƙarami, ɗabbaƙa su bayan ya balaga ya zama gidanci bai yiwa garai sai in yana tsaye da kai ne. Akwai wanda zai lalacewa dole dole ya lalace, shi ya san lalacewa ce kuma ya san wani abun bai dace ba, amma ba yarda zai yi irtikab ahful raini wajibin. Ɗayan cututtuka guda biyu sun ka tare gaba ɗai, ya ga ya hau mahi sauƙi dole ne. Mene mahi sauƙi? Nan zai bi hanya ya ci abinci, amma kuma zai lalace. Ɗabi'un da aka yi da harkar da aka yi ba ta da kyau, amma ba da zai dumbe da zaɓi. In ya batta zai zauna ya shiga cikin ƙasƙancin da ya shiga wacce hanyar. Wato abu biyu ne zo ma, ga kana jin yunwa, sai an ka kawo akushi guda biyu, ga karnuka guda biyu, an ga ciga wanga akushi an zuba ma kare abinci, ko ka jira ya ce ƙoshi ya raga ma. Ga wani akushi na an zuba ma kare abinci, in kana so ku ci tare ka ƙoshi kafin ya ƙari. Da kare ya ce baka, gwamma ka ci tare da kare, kai ne ka ci gaban ka ƙoshi kafin. Duk dai.
Shugaban wannan wanda ya ta bugo bai iya zo ya to da bitai.
Eh.
Bai iya.
Eh. An gane? Da kare ya ce baka, gwamma ku ci tare da kare. Duk da kuke ci tare da kare, ka taka shaya, kana naka gaba, ka ci naka ya ci nashi, in ka ka ƙoshi ka tashi, kusan kai ci lalura ne. Fa man ɗora gayar bage wani adami fala isma alaihi. To dan adam na iya samun kai cikin wannan hali in ka ƙi bashi ilimi da tarbiyya wanda zai tsaya da ƙahu ne. Koya ma yaro sana'a yana cikin tarbiyya muhimmiya kuma. Da bai dan ba koya mutum sana'a ba, ka ce ya zama bawan wani. To sannan kuma ilimi da muke yi ba sana'a ba ne. Ɗaukar cewa na karatu Shikenan ba na aiki, ban sana'a, ban kasuwanci. Wannan shirme ne, jahilci ma ne, baka gane karatun ba. Kamata in kai karatu ka samu wasu aikin yi, ba wai ka jira ka karatu ba ka aikin yi ba, ko ta maka karatu ba, labari ne ka karatu. Muddin kai karatu na gaskiya, kana da unhwani cikin al'umma, kuma ko tsaya kai matsayin ka kai kadai. Dole a unguwarku ko garinku ko ƙasarku akwai abin da za ka iya yi wanda zai kawo maka abinci haka ci da wani, in dai ka yi karatu. Amma in labari ka karanto, to labaran duniya da wasu nan ga jaridu kowa iya yanzu. Sai ka jira gwamnati ita ka ɗauka wannan kaddara ta ba ka kuɗi min dole muƙabil, ba tare da wata fa'ida ba da ka dawowa gare ta. An baka da ofa a ta baka albashi, ko kana zuwa ko baka zuwa oho, kana da unhwani wurin ko baka da shi, kana da bekan ko baka da, kana da wani shirin baka da, ita da ta ɗauki kaddara tun ɗanta kake. Amma ba mai ɗaukan ma wannan ka sani. To ko gwamnati ta kasa ɗaukan mutane ayyuka, to yanzu abin da an wajibi ga mutane su waɗe su tarbiyya ta su tsaye da ƙafafunsu. Iyayen ilimi, ya ji turanci, ya ji larabci, yana iya rubutu, yana iya karantawa, to wace sana'a ya iya wadda ya koya cikin wannan karatun da ya yi? Allahumma illa sai in ya zama mai karantarwa ne ga ilimin da ya karanto, karantarwa sana'a ce. Da makarantar kanka ce, ta gwamnati ce, wani ɗauke ka aiki, oho, ka karantarwa ne sana'a ce, don mi za ka raya wasu ka ilmantar da su suna jahilai su zama malamai irin ka. Wannan shine mafi girman sana'a ma. Amma wurin ɗaya ka karatu ba ka karantar da kowa, ba ka shago, ba ka gona, ba kiyo, ba aikin baki, ba aikin wari, ba aikin wari na baki ɗaya kake yi, sannan kuma ka ce wai kuma wai ba aikin yi. Ga ƙa'ida babu baiwa a zanna ba aikin wari ba na baki. Wannan wurin Bahaushe kuskure ne yayi. Duk wanda bai aikin wari ba na baki ne kai, domin shi ƙin aikin wari yawa dama ko dai kai alheri ko kai sharri. In ka ce a ai shi ba ruwa ne ba alheri, sai ka ce to tun ya shari ka he yamma in ai ba alheri, ce a to tun nan ko ya shari. Don ƙin alheri shari ne. Don haka ƙin aikin wari to aikin baki ne. Idan dole mu koya ma ɗayanmu, ɗalibanmu sana'o'i. A cikin ilimin ma da za a yi na ilimin da za a karatu makaranta, akwai fannonin da yake in kai su ka zo ana da buƙata da ke ko ina. Amma magana yanzu ka zo ka karanta labaru ka dawo ka yi zanne ta ƙare. Ka zo ka yi ilimi ka zo da shi, kana ji kana gani ana biɗan ma'aikata ka wani kamfani ko wata makaranta ko abu, amma tun da karatu labari kai sai ka zanna baka da aiki, ka kawo takardunka ba a so irin kana wurin. Amma har yanzu akwai gurabun ake buƙatar ma'aikata, sai an ɗauko su daga waje ko daga wasu jihohi. Dalili ilimi ne na sana'a aka so nan wurin, ban labari ba. Don haka nan wurin dole ne mutum mahaifi na da gona, da gonan nan mahaifin shi ya ci da shi, ya ci da mahaifiya ta yi, ya biya mai kuɗin makaranta, wai yanzu ya dawo makaranta shi bai zuwa gona. Wato babanka abban za kenan, shi abba san ciwon kai ne, shi abba wayi ba, shi a jahili. Kai yanzu ilimin ka ya kai kama ba, wato ya gwada maka ma rashin biyayya ga uba da rashin taimako ne. Shin wanga wanda ada irin ilimi, shin shari ne ko alheri ne ilimin gare shi? Sharri ne. Me yasa? Dun bai da tarbiyya. Kamata ya tunda mahaifin shi na aikin sana'a gona, shi da ya karatu yanzu sai ya dawo shiro da ya zo da wani tsari cewa mahaifina ya yi sana'a ta harkar noma, amma yana yin ta ne bisa ga tsari irin na da. To yanzu tunda ina ilimi ina da wayewa, ni yanzu na koyar da za a faɗaɗa ilimin gona, aikin sana'a ta gona ta samu ci gaba, har yanzu muna iya samun wasu mutane aiki cikin gonanmu. To ka karatun ka unhwane ka. Haka in babanka kafinta ne, ko mesin ne, ko makeri ne, ko jima ya kai, ko ɗinki ya kai, ko haya ya kai, duk wani abin da ya kai, kai zo da ilimin ka, ka mai da wannan abun ya zama modern na zamani yadda zai iya tayar zamani kuma kawo ci gaba ga wannan abun, hama ya kai huta kallo ɗaya kai ana gudanarwa. Shi a ilimi. Amma ilimin kawai kai zan bisa da kari a ta ci da kai, ba karanta komai sai ƙarya. Wannan bai ba. An fahimci wannan ko? Kuma tunanin cewa wai na yi karatu na zo na zanna an yi wahalar banza ga ya karatun bai da aikin yi. To ga ma karatu da ma shi an yi shi da dole sai an samu aiki akan shi. A'a, ka gudan mu kanka jahilci shi a wajibi. Don haka magana samun aiki kana da shi. Domin yanzu kwantar da wanda bai taɓa karatu ba wani aiki, ko da labaranci za a yi sai an kai ga inda kana yin labaranci shi bai iyawa. Duk iliminka da an gare ka kana horar da lebara Cikin wani aiki ana leburancin, sai an kai ga an baka kai ka rubuta mutane. To kana rubuta masu aiki a biya su, aka ga ana baka kuɗin kana payment, har sai an kai ana baka storekeeper, sai ka zama manajan wurin. Amma wanda ya zo da ƙiƙi ba ya rubuta suna, bai iya karanta, har abada da ku zai ta yi, bai ci gaba abada. Amma kai hwara ƙasa, inda da ilimi ka shigo, wala sai an gane ilimi, kuma sai an kusanto ka, kuma sai ka wuce wannan matsayin. Shi ilimin bai uwa ba. To amma wai matsala ga mutumin da bai da tarbiyya sai ce shi bai wahala da ƙasa. To bar ƙasa ka hito ba, shi sai kai wahala da babban matsayi. Ga abubuwa suna buƙati, amma waɗannan sai mai kaɗan bai son su, lokali ne. To ka ɗauko sama sai ka yi ƙasa, ko hawa da ƙasa shi ka yin sama, wanda zai hawa sama ƙasa yayi, ka san wannan. Eh, to ka gani ko ta ƙaliya ta ƙasar kenan. Nan wurin dole a gwada mu ɗalibai abin nan wanda ake tarbiyya, maharat allaluriya, wato ƙwarewa ta wasu sana'a ko wani aiki na lalura, li'ahazi makanihim, don su samu matsayawa da matsayinsu fil mujtama, cikin jama'ar da suke, society ɗin suka rayuwa ciki ne, akwai wani matsayin da suke da shi wanda lalle ana biɗa su akan wannan. Kaddara yanzu cikin yaren shiya sai wani iya gyaran wuta, wani iya gyaran hongo. Za ka ga cewa dole wannan mai gyaran wuta sai an biɗe shi, ko ku biɗe shi nan shiya, ko a biɗe shi wani wuri. Haka wannan mai gyaran hongo, wani iya gina, wani iya henti, wani iya, dole sai an biɗe ga nashi layi. Shi ne kenan ya samu matsayi ne fil mujtama, cewa ne fenta ne, kaga matsayi ne fil mujtama. Da zarar ba ka da sana'ar da an ka jingina ka gare ta, ko wani aikin da an ka jingina ka gare shi, ka hau zero. Shi saka ka'ida in mutum ya je shari'a zai ga ana wani abu, idan ana son za alƙali zai yi bayani akan an kawo shaidu ko an yi ƙara ko an abu, za ka kin tambayo wani alƙali ka yi, kai kana ƙarawa ne, ka kawo shaidu. In ka kawo shaidun cewa wani shine ya yi ma kaza, cikin tambayar da alƙali zai ma wannan zai ce suna, ya faɗi sai a rubuta. Shekaru ya faɗi sai a rubuta. Amfanin kiran suna nai, wannan sunan shine cancantacce wanda a alami gare, wanda an kira shi za a ce shine wani dan wani. Address a gane shine na shiya kaza, don ko za a biɗe shi. Amfanin tambayar shekaru ne a gane ba yaro ba ne wanda a under age, wanda bai isa ya shaidu kotu ba. Dan misali ko shekara ka 60, alƙali tambaya, to malam, kai a shaidun wane, suna kace Muhammadu, unguwa kace Tudun Wada, shekaru suka ce 6. Sai alƙali ce to zanna. Ka san dalili? Ba wai kai tashi da ya gane mai hankali, ka gano haka mai shaidu an huta. Kaga dole shekarun sai sun kai, kuma sai an waɗe su. In sun kai ba a waɗe su ba, hauka ta shigo, ba ka shaida. In ka ƙara su baka kai ba kun ba kai, don za a zo da yaro ɗan shekara 10 da gani kowa sun ya kai shekara 10 ko 7, sai an ga tabbata shekara ta 30. To an ko shaidu bai Allah ku tare shi can waje, don yaro ne. Izan dole shekaru da muhimmanci, don Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ai shaidu, ya ce wasu tashidu shahidain min rijalikum, ku nemi shaidu guda biyu daga cikin mazaizanku. Idan ka dibi ahkamul Qur'an na Ibn Arabi da Jami'u Ahkamul Qur'an na Abi Abdullah al-Qurtubi, za ka ga cikin wanga ayan ne sun kai da istinbadin hukuncin mai shaidu dole sai musulmi, sai baligi, sai mai hankali, sai wanda adda sana'a mai tsaya da ƙawahu ne. Duk kalmar rajul ɗin ga ɗai tana gudun dole da ya kashi ƙarshe 8 abin da ya sama. Cewa rijali kum lamiri ya'udu ila muslimin, dole zan musulmi ne, ba min rijalihim ba, min rijalikum antum ayyuhal muslimun. Ka gane ko? Kalmar rajul kuma tana nufin baligun aqilun qa'imun ala nafsi. Baligi ne, mai hankali ne, ya tsayar kawai har ma yana iya ɗaukar lalurar wani. Zaka Allah kwatanta ka'aba kowa mata sai rajulu ne, arjalu qawwamun 'ala nisa. Wannan kalmar ta rajulu wasu na wata fassara wanda ba ita fassarar ta ba. Misali yanzu baka zuwa an haihi yaro, yanzu an haihi, me an ka samu? Ka ce an haihi namiji. Aha, An dai haye jariri. Shi ƙa'ida. An haye jariri. Don kalmar rajul tana magana mutum ne baligi mai hankali wanda ya tsaya da ƙafafu ne, ba mai control ɗine da yancin kai ne. Sai Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Amma duk wanda bai kai can ba, saurayi ne, yaro ƙarami, wa isqala Musa li fatahu. Don haka in Balarabe zai ce ayyuhar rijal, to ya akwai yara cikin mu nan, ƴan ɗayan mu da jikokin mu, ba da su ake ba, da baligai kawai ake masu hankali. Kuma wanda duk bai kai matsayin a kira shi amsa ba, bai amsa ciki. Don Allah ce qawwamu ne, dole sai mai tsayawa ya ci da wani, ya ci da kai, ya ci da wani. Shi an rajul. Da ana ci da kai ba ƙwazo ba, amma yanzu an gano ƙwazo ne. Domin in ka ci da kanka ka huta da mu, sai kowa ta kai ne. Sai da zuci mai ƙwace sun yawa. Can da aka ta ci da kai ba ƙwazo ba, a'a, yanzu kan ƙwazo ne. Eh, yawa. Izan kalmar rijal kenan tana nufin sadda an kai tambaya an ce to shekaru, ka faɗi shekaru a matsayin ka zo shekaru kotu. To da an ce sana'a ha, sai kai shiru. Eh, to muna dan zagaya da jama'a ba sa ka ci. Sai ce to koma zanna, wallahi ba ka shaidu. Wannan ya kare ma sharaɗin zama shaidu. Domin kenan tun da kai dan maula ne hannu ƙasa, ana yin wani da kai a biya ka sojan haya ka zo ka shaida. Jama'a, muna fahimtar wannan? To kuma ba yaran wasu zanna babu sana'a ba aiki, kuma na ganin su ɗaya gaban za. Shi ba karatu ya kai ba, bila gane ga inda zaya. Kuma mu koya sana'a komai, kuma sai mun ɗauko ruwa, uwa ta tayi abinci ya ci, ya wanka ya hita, kawai ɗan kallo. Kuma ɗan kallo kenan ba. Ka wahala yana ɗan ƙarami, kuma ka wahala yana babba, ba ka hita wahala kenan. Kamata ya ka wahala yana ƙarami, yanzu yan girma kai ka huta. Shi da ɗaukar ruwa, shi da ya ce wani duk abin da za a yayo, ko ba yau ma ba yau kai ne muna. Ko da kuke ganin magabata, iyayen kakanni, su wa yaro aure, su ba shi wurin zama, su yi memi in kuma shi ko noma shi kai. Tun yana ɗan shekara 3 aka ba shi gona. Don haka ko da yake zama a cewa an yi mai aure, wallahi shi ya abu kai ne. In lalle ba inda ba ne, ba da ba ne, inda ne. Dalili, ai da shi aka noma duk abin da aka yi, da kai taki da noma da ban ruwa da mi, da shi aka yi. To uban kuma shi an riƙe da komi, shi ne mi da mai aure, mi da mai gina mai ɗaki mai aure. To ka kana gona, shi yana bakin dakali. Ka dawo da kayan in hanya kai zuƙe ko riƙa ma bai, sai in ta haɗa ƙasa shi ci. To ko sai ka mai aure, ka raba kanka, dole sai ka ci da su su biyu. Ƙwarai, to nawa an kai? Bari in ya isa aure ya taimato, in ya tashi tsaye inda ya kasa a taimaka mai. Domin ba wai ƙato ba, ko jariri ɗan yaro ƙarami in yana son ya a ɗaukai sai ya ba da haɗin kai, haka ya kai, ya iya kai ne suka tallaba. Amma da zarar kai haka ya haka ta ƙare, ya bai tashi ba. To inda abu da haka psychologically zaka kaka bai ke to ta tunda bai tashi bai zama ne. To shi ne misali da haka dole ne da an koya ba sana'a wanda za su tsaya da ƙafafunsu, yadda suna jin lalle suna da ƙarfin gwiwa, ba wanda sun ka dogara gare balle su mara mai ƙarya. Yana dama shi aka haɗari, shi a haɗari. Idan mutane sun rataye ga wasu, sai su gyara ƙaryar da suka yi, kuma ba su faɗa musu gaskiya, shi a matsala. Shi sa wanga aikin da kuka gani na karantarwa, wa'azi, tafsiri, da'awa, aiki ne na mayan mutane, aiki ne na mutanen da adda ƙarfin zuciyar lahira ta yi musu duniya, aiki ne na mutanen da in za a loda kuɗi da na hasaba ta ɗai ba su iya barin Allah su so wa'annan kuɗin. Wanda duk bai kai wannan ba, wallahi ko ya kama karantarwa da wa'azi ɓanna ɗai zai. Don kullum abin da ya tunane, me zai faɗi ta mutane daɗi ya samu kaya, me zai faɗi kan waɗanwa mai ɓaci. To duk wani adam tunani kan ma ba layi ne ba ne. Da ilmu karima la tarhal li bughyatiha wa qawr fa innaka anta da'imul kasi. Mai magana ya samu riga, ya samu kaya, ya samu abinci, ba kar ka karatu ba wa'azi ba, ya taya dan abba ya shi mai sauƙi.
Domin nan bala'in da zai faru a mai auren Allah zai sai wurin cimma rigar da abincin. Allah kuma ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyaya fa'buduni wa iyaya farhabuni. Ni kadai ku ji tsoro na, ni kadai ku bauta man. To da haka nan wurin daga tun da an karasa malamai waɗanda su sun tsayar ƙawawansu ya su a jagoran addini, to sannan sai addini ya fara shiga cikin haɗari. Sai an kai gari masu mulki da masu dukiya sai sun ka sai addinin. Saboda mi? Ku jahilai kuna bin malamai, malamai suna bin mai kuɗi da mai mulki, shikenan an kewayo. Allah lalace. Allah shaida mu. Eh, an gane ko? Lissa'i wara a mazidi min ma'arifa, wato kowane wanda ake tarbiyya cikin 'ya'ya ya zama yana aiki don sanin wani ƙari ga sanin wani abu na ilimi, ilimin sana'a, ilimin ibada, ilimi duk kowane babu wanda Allah subhanahu bai saukar da ayoyi akan shi ba. Wato ba mu samun ci gaba sai mun gano cewa wanda ya kwana cikin lab yana bincike akan wasu ƙwayoyin halitta ko wata cuta ko yana so ya haɗa wani magani, mu gane ibada ce kai, shi ma ya gane ibada ce kai. Wanda ya yi ni cikin workshop yana bincike akan wata na'ura, yana gyara wani abu, yana haɗa wasu ƙarfa, ya gane fa ibada ce kai, mu ma mu ɗauka ta ibada ce kai. Wanda ya yi ni gona, mu gane ibada ce kai. Wanda ya yi ni cikin garke ne, ya kwana tsaron dabbobi ne, mu gane ibada ce kai. Wanda ya buɗe shago da wani a ofis, kowa ya gane fa ibada ce kai. Sai mun kai can muka ci gaba. Amma zaman da muka yi na yanzu a yau karatun Allah, to wani abban Allah ba an raba, ai wani karatun Allah ne kai, to haka yi na shiɗan duk karatun Allah ne. Me ake ce karatu da larabci? A'a, me aka ce karatu da larabci? Ai ka san larabci ne shi ma. Qara'atu ne, qara'a ne ya qara'u qira'atan, qara'atu, qara'atu na karanta shine an kala shi qara'atu, qara'atu. An gane ko? Idan an kai unhan da lafazi an kai da kalma shine qara'a. To me ake so a cimma cikin wannan? Eh, ilimi. Qul innamal ilmu inda Allah. Kalma alif da lam al ilmu tufidu istighraq al jins. Allah ya ce qul innamal ilmu inda Allah, ka ce musu ilimi gaba ɗaya ihtisaran ga Allah yake kawai. Kenan duk wani abun a ilimi wanda sai an koya ma shi baka iya shi, ba a hawa da shi, to ilimi ne. Kuma kowane ilimi ne daga Allah ya hito, imma wahayan aw ilhaman. Ko yanzu ilimi ne na wahayi wanda sai a aiko mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ga annabin zamanin, sannan a zo ga al'ummar a isa musu sako, ɓangare guda kenan. Na biyu ya zama ilhami daga Allah subhanahu wataala ya cusa ma wannan mutum daga cikin bayi sanin wannan abun, kawai sai ga ya kirkiro kaza. To sai Allah subhanahu wataala ya raba hanya biyu. Hanya ta farko, hanya a san Allah a bauta mai ba a iya sanin ta hanyar ilhami sai da wahayi. Ilmun rafi, ilmi maɗaukaki wanda ake samun ɗaukaka har lahira da shi, wanda za a san Qur'ani da sunna da littafin shari'a a gane ibada, dole sai an koya ma shi, akwai wajibin sai an ansa ga wani, shi kuma wannan ya kai ga wani, kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Allah. Shine ilmun rafi, ilmi maɗaukaki. Shine Allah ke cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Irin wannan ilimin ne ake samun ɗaukaka da shi duniyar lahira. Domin mi ba mai samu ne sai mumini mai imani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kusanta ga kai ne. Wanda duk bai da imani ko ya yi larabci ɗaya za yi, basira sai ta ɓace, fahimta ta ƙare, ya taɓa damba dama. To wannan ilimin kaga ɓangare guda kenan. Sai na biyu, ilimin ilhamat da manamat, ko cikin bacci a gwada ma in kai kaza kai kaza zai zan kaza. Kuma kana ta bincike sai kawai cikin zuciyarka sai ka ga sha'a, ai ko in kai da kai tunani sai ka ga an cikin zuciyarka an gwada maka in ka hada kaza kaza zai kaza. To irin wannan ilmomin su ce ilhami, shi ma daga Allah ne. Su kuma bambancin su da wancan, wannan ilmi na ilhami ko ilhamat da manamat ana aiba muminai, ana aiba kafirai. Shi wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya bar shi akan ilmun nafi, Ilmun nafi', mai unhwani ne. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u an-nas. Duk abin da ya zama unhwani ga ɗan adam, wanda ake sarrafawa a yi abinci, a sarrafa ya zan sutura, a sarrafa ya zan abin gida, ya zan abin hawa, a sarrafa ya zan wurin kwana, a sarrafa ya zan wani kayan mallaka. Wannan shi ake ce ma ilmun nafi', yanfa'u nas. Wa anzala al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. To duk wani ilimin shi ko wani wanda shi unhwani, shi ko zaka iske cewa ƙarhe yana da gudunmuwar da baya ciki. Dole sai an wanda ƙarhe, sai ƙira ta shigo, sai an samu technology. Domin me? Ko da wannan abin da kake ganin kasa ba ƙarhe ba ne, ƙarhe ya ƙera shi ko ya saka shi. Suturun mu ga su nan gaba ɗai, ƙarhe ya noma audugar da an kalme da ita zare, ƙarhe ya mai da wannan audugar ta koma zare, ƙarhe ya mai da wannan zare ya koma saƙa. Dukkan auna tun daga bakin dai kayan da za a noma har zuwa kayan masaƙa, dole ƙarhe ne. To ashe tun da haka nan ne, to duk ilimin maganganun Allah ne. Illa abin Allah subhanahu ke nuhi ya ba da ilimi na ilhami na mai unhwani don ku ginu ku bauta mai. In an ka san ilimin kimiyya da fasaha, an ka samu ci gaban tattalin arziki da masana'antu da menene, a ji daɗin bauta ma Allah, a tsare addinin Allah, shi a makasudi. Amma kaka ɗauka cewa wannan ilimin wai ilimi ne na wasu kahirai ko na kaza, ka bi asalin kowane karatu, kowane ilimi. Duk wani na'ura ko wani abu da aka ƙirƙiro, ka karanta tarihin ta ka gani wa fara ƙirƙiro ta. To da ka kai asalin wanda ya fara ƙirƙiro ta, za ka ga shi ba kowa mai an kai ba. Shi a founder wanda ya fara ƙirƙiro kaza, to ya an kai ya sani? Ilhami. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya gama da farkon ilimi mafi ɗaukaka, wanda sai ka karanta ga malami ba su min ara Allah haƙuri sannan ka iya shi. Sai ce khalaqal insana allamahu al-bayan. Ya halicci jinsin ɗan adam gaba ɗaya, kowane kahiri da musulmi, ya sanar da shi bayani, nan shi kuma kowa na aiba. Ta haka da wannan ne za mu gane cewa ba wani ilimi da a cewa wani karatun Allah ne, wani karatu, a'a, duk karatu na Allah ne in dai bawan Allah kai ne. Kuma duk karatu ba na Allah ba ne in dai mai ne ba manufa ta Allah ba. Don ko Qur'ani ka haddace da harufa da ka kidaye, in baka da manufa Allah, lahira kai a farko masu shiga wuta. To me an kai kenan? Idan manufa dai, kam min amalin yatasawwaru min amalid dunya fa yasiru min amalil akhirati bi husni niyya, wa kam min amalin yatasawwaru min amalil akhirati fa yasiru min amalid dunya bi su'in niyya. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Abin da makasudi ka iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Shikenan kawai. Duk abin da za ka yi in dai da sunan Allah ka fara, to addini ne. Noma, bismillah. Ƙira ka fara, bismillah. Wa ke fara bismillah cikin al'umma? Musulmi. To ya nuna kenan shi ko musulunci zai aiki da wannan. Bai fara samun kuɗin ne ta sha giya, bai samun kuɗin ne kai saurin zina, bai samun kuɗin ne ta caca, bai samun kuɗin ne je duk abin da zai yi zai dawo ga unhwanin kai ne, iyali ne da sauran al'ummar musulmi. In ma ya ƙici ya tara zai unhwanin musulmi, duk zai mutu ya musu a gada, a gade wasu su ci, kaga an dai unhwana ko da shi bai unhwanin shi. Da haka kowane mutum na da unhwani. Akwai wanda aka ba arzikin kai ne, nashi ne, in ya ci ya ci ya raga, iyali da sun zo sun raba, kowa sai zan zero, kowa ta bi nashi. Nashi ne da ya wuce abin sai kuma kawai abi iska. Akwai wanda aka ba arzikin wasu ya riƙe, a ta lahi ne ya ƙi ci, to ina ci abin da ba rabo ne ba. Bari magani ba su taho, wallahi sai ka suna ci barge barge su kuma nasu ne sun kai ga kaya, shikenan, duk ba an hana ba. In musulunci bai so a tara dukiya a yi kasuwanci, yana ci a hidda zakka, yana ci a je Makka, yana ci a ciyar da dukiya, yana ci a yi taimako. To duk da ake samun wannan da sana'a da kasuwanci da ilimi, ta hanyar ilimi. Idan ba wani ilimin da ba na Allah ba, sai wani an ka juyar ba don Allah ba. To da wannan ne za a gane cewa wato ƙarin ma'arifa, sani shine wato kowane daga cikin wanda aka tarbiyyar nan ya kasance in ana shiga hanyar sanin ilimi, to bai iya zanna sai ya karatun ko ba a sa shi ba. Dama farkon karatu za a sa ka yi shi. Abin da ake so ka saba da shi, ka san daɗi ne, sai a dawo ko an ce ka bari baka iyawa.
An gani? To shi ake buƙata. To sai na biyu, an tumadda haula al afrad bi tadribin mahani yaj'aluhum qadirin ala kasbi aishihim wa i'alati anfusihim. Wa al afrad, wato wa'annan ƴaƴan da Allah ya ba mu su ne afrad, memba ne a cikin al'umma. A ƙara musu tarbiyya da ilmantarwa da kuma tadrib, training. Abun da ka iya wanda ka sani uhani ne, ka koya wa ɗanka shi ya iya shi. Sannan ba wai ka koya mai ɗaya ba, ka zo ka sa yana yi gaban ka ka gani har ka gane ya iya. Dama ƙa'idar ɗan adam abu biyu ɗaya ka sa ya ƙware, ko ya zama ana biye da shi ana cin diddugi ne ga wannan abu, in yi kuskure za a gane, ko kuma yanzu a yi mai jarabawa nan gaba a tambaye shi abun a gane ya iya ko bai iya ba. Su biyu ɗaya ka sa ya tsaya ta yi. Shi yasa duk masu ilimin duniya gaba ɗaya mutum uku ne: daga malamai masu karantarwa, sai limammai masu jagoranci addini, sai alƙalai masu shari'a. Duk wanda bai ɗaya daga cikin uku da baya zama malami. Kusan dalili? Ba jaraba za a mai ba, ba wani tambaya ta ba, bai ɗauka akwai na bisa kai ne, don haka sai ɗauka ya samu na sallah shi assalamu alaikum. Amma wanga shi karantarwa ya kai aiki ne lailan wani haran, dole ne ya yi bincike ya san me zai faɗa mutane, kuma tambaya ko ce ana yi watso mai shi kutun ana bai da shi dole shiƙa. Kaji na ɗai da wannan ne da wannan manufar har Allah mai da shi malami bai sani ba. Shi manufar ya gane ya gane da mutane ne har Allah ya sa abun ya tabbata. Sai na biyu, jagora ne, limami ne, shugaban addini, sallah zai bayar, shi zai daura aure, shi zai mi, shi zai mi, tambayar addini shi ne shi a uba ga al'umma. Bai yiwa ya zanna bai karatu bai bincike. Za a waye gari ta hannun din cewa ya bincike wace huɗu ba zai yi wa'azi, ya wace lecture zai yi, me ya kamata faɗa mutane gwamnati sati, har Allah sa komai ya karanta ya faɗa mutane, shi ma sai zana kai ne sai zama malami. Sai na uku, alƙali. Shi wa kotu yake, shari'o'i aka kawo mai matsalolin mutane, komai ne sai ya bincike, ya binciko littafai, ya taurin malamai cikin zaurukan su cikin dare, yana bincike da tambaya, ya zo rubuta judgment ya bayar, komai ya rubuta ya shari'a akan shi ya tsaya kai ne. Wani abu ya sake dawowa ba sai sake bincike ba, yana da shi aji a hankali a hankali shi ma har ya zama malami. Ku je ku bincika. Don haka idan kana son ka zama malami mai ilimin da zai unhani kan kai unhani mutane, kakka yadda ka zanna ba ka karanta da kuwa, fara da matarka, fara da 'ya'yanka. Ka ɗaukar makanka yana cewa lalle kullum sai ai karatu gidan ga ka haye ta ofis ko ka haye ta kasuwa ko ka haye je gona ko kuma bayan na dawo ka haye kwanta. Kaddara cewa lalle ka buƙatar da ka dawo za su tambaye ka, to ina aka kwana, ina tashi, dole ka yi bincike kamata ka kashe ka. To da wannan abin da dole har sai ka zamo da haka duk wanda ya ɓoye ilimi bai faɗa ma kowa sai a an shi dama ba nashi ba ne. In ka tamtar uluma unsita hatta la tura ghayr jahilin wa balidi thumma uljimta fil qiyamati naran wa talhabta bil azab shadidi. Man katama ilman nafi'an uljima bil jabi min nari yawm al qiyama. Duk wanda ya ɓoye ilimi mai unwani bai faɗa ma wani, sai a sanya mishi lizami na tashi kiyama da wannan ilimi a wuta da shi. Don haka kakkare abin da ka faɗa matarka, kakkare abin da ka faɗa ma ɗanka ko ƙaninka ko maƙwabcinka ko abokinka, yi ta faɗi. Qur'ani ya karantar da mu da haka nan ilimin zai watsu, kuma manzo Allah ya umarni ballighu anni walau aya. Don haka dole ne a isar. Amma da ka ɗauki ka ce to ni shin limanci zan yi ko alƙalanci zan yi ko ni malami ne, to da ka ce kai ka cikin su sai ka daskare. Don haka sakan ka cikin waɗanda lalle kana so kai ma ka faɗa ma wani ka gani za ka iya insha Allah. Da wannan sahabbai sun ka zama malamai, ko wani wakilin mata ta ne, wakilin ƴaƴa ne, ya zana majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam, duk abin da an kai zai kuma ta faɗa mata ta sun ka duk malamai gaba ɗaya. Saboda kowa ya ɗauka da niyyar ta isa har bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam suka koma suka shiga cikin duniya suna ida saƙon Allah, addini ya game ta hanyar ilmantarwa. To kai wanda kenan ɗalibai wanda an ka zuba gurguzu, ba a binciken yaro mi kai kahin a ce ka wuce nan da yaro ya karatu mai tasiri. Kai karatun da aka yi tsarin allo na cikin zaure, za ka ga cewa yaro baya wanki sai ya biya. To sanin cewa sai ya biya ai jarabawa ce. Bai har zuwa ce malam na iya, sai an ce to karanta in ja.
Akwai wanda aka sai an riƙa mai allon ma yayi da hadda ko sura wanda aka son haddace. Akwai wanda kuma ba sai haddace ba amma ya karanta a gani, sai ce kure uku ba a wanki. To wanda kake wa wanke bai biya ba sai a ce mami zuƙu. Ka gane? To kaga wannan ai jarabawa ce, don haka yaro zai iya abin nan duk ya san za a tambaye shi. Haka nan makarantar na nizamiya wanda ake irin primary, islamiyya da sauransu da college har zuwa jami'a, ai saboda ana text, ana jarabawa, ana mi ɗalibi dole dage ta karatu. To wanda da ya ɗauka da ya dawo karatu tun da ya riga ya samu certificate ya gama da wannan layi, to sai ka iske ya kuma daga kawai jahili. Amma wanda ko ya ƙara karatun can na jami'a ya ce a karatu ai ba wai aiki ne don ka ci jaraba ba, a ni ina yi ne don in ƙaru. Za ka ce kullum ga yanda littafi ga hannu, kuma kullum zai ci gaba, kuma kullum yana raye, kuma kullum ilimin da sani yana ƙara faɗaɗa. To da ka yi ilimi don yana ilimi don unhwanin kanka, ba wai kai ka yi ilimi don ka ci kayan jama'a ba. Kai ƙoƙarin neman sani don kanka da ƙasar ka aiki ne abin morewa, abin godewa. Shine misali. To an gane ko? Sannan yaj'aluhum, in an kai mayar training wannan, yaj'aluhum zai sai su kadiri masu iko ala kasbi aishihim, su bi abincin rayuwarsu. Yaro zai na bi abinci, wai alati anfusihim, ya ɗauki lalurar kai nai. An fahimta ko? Wannan shi an wajibi. Malaman mu da suka tarbiyyar karantawa, wasu sun rasu Allah ji kansu, wasu kuma suna raye da mu da su Allah ba mu cikar imani. Za a ga cewa babu wanda bai noma, ba wanda bai kiwo, ba wanda bai da sana'a, ko yana yi da kai ne ko ana ci ana mai. Don haka ba ka ganin su garkar kowa da dan maula, duk wanda su zuwa wuri ne zumunci ne, a yi harka ta addini a wace. Wanda suke tare da shi, zama su tare da shi, ba da su da gaske, don mi ya san ba su dogara gare shi ba. Kuma a cikin kana malam ba a ganin ka ko ina ba ka hulɗa da kowa, shikenan ka zan tsibiri. To wanda kake nan kai da hirar kama ilimi ce, zama da kai uwanne kuma ka ka tsere, ka shiga mutane ka hulɗa da su, amma ka kare mutuncinka. Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fin nufusi la'azzama walakin ahanuhu fahana fadannasu muhayahu bil adma'i hatta tahajjama. Malace da a ce ma'abuta ilimi za su kiyaye mutuncin ilimi, da ilimi ya kiyaye mutuncinsu. Tun yanzu kaddara dai masu duniya uku ne, duci uku an kaza duniya bisa su addu'a tsumurhu na duniya: mai ilimi, mai mulki, mai dukiya. Sauran mutane ala ne a kansu. Duk wanda ka gani duniya in bai ƙarƙashin wani mai dukiya, yana ƙarƙashin wani mai ilimi, yana ƙarƙashin wani mai mulki. In kuka gane shi kaɗai ƙindi dai, to kuma bai bi hanyar zama kowa ba. Ita fa duniya an riga an rubuce ta. Akwai hanyar da an ganka bisa an san baka zuwa ko ina. Akwai hanyar da an ganka bisa an san ka sai ka cimma nasara, sai in ka kauce, amma ba ka sanin wannan sai ka karatu. Don haka dole a gane wa kake karkashi ne. Idan ka bi mai dukiya kun kai ta kun kai ta, sai ku haɗe da mai ilimi, ku haɗe da mai mulki. In ka bi mai ilimi kun kai ta kun kai ta kun sai ku haɗe da mai dukiya, ku haɗe da mai mulki. In ka bi mai mulki kun kai ta, sai ku haɗe da mai mulki, sai ku haɗe da mai dukiya, sai ku haɗe da mai ilimi. Dole dole su haɗu. To in sun haɗu gaba ɗaya a babba, in an ce kowa ya ci bakon gida ne, kai mai kuɗi riƙe kuɗinka, mai mulki ta mulkinka, ni na riƙe karatuna, ina yin karatuna kuma in ƙwadago. Kaga da ba abinci ne ba ko, to na same shi sai mi kai ko take sallah bar karatu in gani, ko ka hidimar aurenka ba da ilimi ba, ko ka hidimar kasuwanci ba da ilimi ba. Balle kai mai mulki, kai da ka yi buƙatuwa da ilimi bisa ga maruwan da ka sha, tunda duk shaidar da kai an rubuta ma zunubi ko lada. Ɗarfata ainihin da bakin da an karɓi da kai bisa mulki haka jiɗa, duk auren da kai duniya rubuce suke, ko lada ko zunubi. Domin ko yaushe akwai aikin da kaka yi ko aka yi ma, ko da shari ko na alheri, kuma kai za a tambaya don kai a shugaba. Don ga hadisin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi kai kenan waɗannan uku su ne an mahi muhimmanci a cikin duniya, kuma su ake shakar duniya. Kuma dole mai ilimi shi ko hulɗa shi da su ya kare mutunci ne. In ya Kare mutum shi zai yi kima, ilimin zai yi kima, kuma ya faɗi a ɗauka. Amma in yi walakanta ilimin, shi zai fara walakanta. Ko da ma ilimin ne a girma ne, ya ce ilimi ba kowa ba ne, kuɗi a da girma. Allah ka ba mu kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi, to an ba kuɗi ba karatu sai mu ba ai komi ba. In ka ce kuma kuɗi a girma duniya, kaga ƙaruna ya yi ka girma kenan. Don na kuɗin ka ba su yi yau nashi ba. Ba abin a girma duniya ille ka yi aiki da ni'imar da Allah baka daidai da ya baka. In mulki ya baka, ka yi adalci. In dukiya ya baka, ka yadda Allah ya ce ta hanyar yadda zakka da ba da haƙƙi naka da na ƴan uwa da na sauran wanda suka rataye gare ka. In ilimi ya baka, ka yi aiki shi karanta ka gaskiya, su a girma. Amma in ka ɗauka ilimin kawai a makasudi, bil amuna wuta. In ka ce dukiya da ya makasudi, ƙaruna wuta. In ka ce mulki da ya makasudi.